Rariya, rariya.
Matar aure.
Farida, lafiya? Me ya faru? Me ya faru? Me ya same ki?
Barayi ne muka haɗu da su a hanya.
Barayi? Kin a'a, zauna. Daina kuka, zauna, zauna, zauna. Barayi garin ya aina?
Barayi ne suka ƙwace mun jakata.
Ba su taɓa ki miki lafiya ki ba, ba su taɓa ki ba, ba abin da suka yi miki.
Jakata kawai suka karɓa.
Alhamdulillah.
Kuma komai yana cikin jakan nan har da kuɗin da ka bani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Fargaba ta ce sun taɓa ki ko sun miki wani abu ko makamancin haka. Jikinki da rayuwarki mu shine abin da yake abin nan, ba dukiyar ba. Ba dukiyar ba, ki kwantar da hankalinki, daina kuka. Daina kuka, Farida.
Na'am. Wace irin masifa ce? Wace irin kaddara ce wannan? Daga wannan sai wannan, daga wannan. Yanzu ɗan abin da zan ja jari da shi babu.
Ki daina, ki daina. Wannan mu ɗauka jarabawa ce daga Ubangiji, mu ɗauka muƙaddari ne. Kuma insha Allahu shi ne mai kallo akan komai, yana kallo, insha Allah zai ba mu iko mu ci wannan jarabawa. Kin gane? Yi haƙuri. Daina kuka, daina kuka. Farida, ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki.
Ta yaya za ka ce in kwantar da hankalina?
A'a. To, abin da ya riga fa ya faru ya faru, ba abin da zai canja. Kuma al'amarin nan da kika ga ya zo a haka, sai mu gode wa Allah ma da ya tsaya iya dukiya ba lafiya.
Gaskiya ina tausayin halin da za mu shiga. Gaskiya. Habib, mun ɗauki hanyar rabuwa da duk wani abu da muka mallaka. Haba dan Allah. Yanzu ɗan jarin da ka bani ma an ƙwace?
Babu komai. Za mu guje wa abin da Allah ya shirya ne? Akwai waɗanda sun fi mu shiga cikin mawuyacin hali, amma me suka yi? Suka yi haƙuri, suka miƙa lamuransu ga Ubangiji. Shi i bayar fa, shi ne kuma mai karɓa, kuma ya duba ya canja rayuwa. Haka zalika mu ma idan muka yi haƙuri, ya fi mu sanin abin da ya dace da mu ko kuma ya shirya mana. Za ki gani haƙurinmu sai ya zamanto ya mana ninkin ba ninkin, ya canja mana. Wanda nake so ki yi haƙuri, mu fawwala, mu ɗauka wannan haka Allah ya ƙaddaro mana, haka Allah ya shirya mana, mu karɓi abin da ya Ba mu da wata dabara, ba mu da komai. Kuɗin nan ko a hannuna ne hakan ta faru, faruwa za ta yi, ko wata gobara ko wani ibtila'i ko wani abu. Amma Allah ya ce ga hanyar da za a bi, ya za mu yi? Ba komai, mu miƙa lamuran mu ga Ubangiji, insha Allahu zai dube mu. Ki zauna kina ta kuka kina abun nan ki sa ma kanki ciwo da me zan ji? Ni wallahi sau dubu farin cikin ki da jin daɗin ki da murmushin ya fi mun duniya da abin da yake cikinta.
Ki yi haƙuri Farida. Allah yana son masu haƙuri kuma yana tare da su. Duk abin da kika nema mutum ya ga bai samu ba, dama Allah ya ƙaddara cewa ba zai same shi ba. Duk abin da mutum ya nema ya samu, komin nemansa in dai bai samu ba, to dama Allah ya rubuta bai same shi ba. Saboda haka ki yi haƙuri. Kin ji ko?
Abin da Habibu yake faɗa min kenan a koda yaushe.
Ya gaya maki gaskiya kuma ki bi abin da yake gaya maki.
To baba.
Duk wannan matsaloli da kika kina shiga ke da mijinki ba rashin wayonku ba ne ko rashin dabararku. Dama Allah ya rubuta cewa zai same ku.
Malam, in za ka yi mata nasiya, ka yi mata nasiya. Idan gaskiya ta zo a faɗe ta, banda son zuciya don Allah.
Meye na son zuciya ga wannan magana da na faɗa?
Na ji ne kana cewa abin da ya same su ba laifin kowa ba ne.
To laifin waye?
Laifin mijinta ne. Ba don ya nuna baƙin ciki da hasada ba, da yanzu tana ci gaba da aikinta, da me za su nema su rasa?
Rashin aiki bai kawo talauci. Aiki baya kawo arziki. Duk abin da Allah ya rubuta za ka same shi, za ka same shi.
Da aiki baya kawo arziki, me yasa wasu suke yi? Da sai su zauna su ce za su samu rufin asiri a haka ko?
Bari ki je in gaya maki. Wannan abu da ya same su, ko Farida na aiki ko ba ta aiki, tunda Allah ya kaddara zai same su, dole ya same ta.
Amma komai yana da sanadi. Waye sanadin in ba mijinta ba?
Ni ba na son irin waɗannan maganganu da kike faɗa. Duk lokacin da yarinyar nan Farida za ta zo gidan nan, ba za ki iya tsaya a yi magana na mutunci ba sai kin tafi, sai kin kawo abin da ranta zai ɓaci. Haba.
To shikenan. Allah ya baka haƙuri, na yi shiru.
Farida, Allah ya maki albarka. Allah ya sa ki gama lafiya. Tashi ki tafi ɗakin mijinki.
A Habib.
Na'am Nasir.
Tunda yanzu baka zuwa kasuwa, bai kamata a ce kawai ka naɗa hannu ka zauna a gida ba. Ba tare da yin wani, ya kamata a ce ka samu wani abu ka fara yi.
Gaskiya ne kuma fa maganarka. Wallahi domin ni kaina Nasir zaman haka ba abin yi bana jin daɗin sa.
Akwai wani ɗan uwana da na yi mashi maganar ka.
To.
Kuma yana aiki ne a wani trading company.
To. Alhamdulillah.
Yeah. In fact, na mashi magana akan qualifications ɗinka kuma ya tabbatar min da cewa da sun fara neman ma'aikata zai mun magana kawai in ɗauko kayan takardunka in kai mashi.
Nasir ke. To kai in banda abinka me yasa tun farko baka gaya min wannan ba? Wannan albashin zance mai daɗi ai da ka sanar da ni ai.
To kai banda abinka, kai ka san yadda dai neman aiki yake. Ba a zuwa a fara sanarwa ba tare da an tabbatar da samun aiki ba.
A'a, a'a. Ai tun da har Allah ya sa ma niyyar yin hakan, ai da sai ka gaya mu. Manufar mu taimaka da addu'a mu sa tsofaffi ma su yi addu'a Allah ya tabbatar da abu. Ai shine amma ba aka kama baki a yi shiru ba.
Gaskiya ne maganan ka, amma ka san menene, babu wani abu. Yanzu sai mu taru gaba ɗaya da ni da kai mu yi ta addu'a.
To magana gaskiya na ji daɗi da wannan albishir naka. Yunƙurin ma ga baki ɗaya na ji daɗi. Allah ya tabbatar wannan shine cikakken abokantaka da kula ta mutum.
Babu komai.
Za mu ƙara musabaha.
Ba komai.
To ai wucewan za ka koma ciki ɗin.
A ai ni yanzu nan ana jira na bakin hanya.
Allah.
Na Allah ina da.
Amma fa na ji daɗi.
Babu komai. Ai kai nawa.
Gaskiya na ji daɗi.
Malam Sadiq.
Nansa.
Ina so ka je ka bincika min halin da Habibu ke ciki a yanzu.
Dama na san za ka yi magana. Shi sa na je na bincika duk da baka sani ba. Amma sai dai abin babu daɗi.
Ban gane ba.
Na samu labarin cewa ya rasa shagon shi da ke Plaza. Yanzu baya sana'ar komai.
Bai nemi wata sana'ar ya kama ba kuma baya aikin komai?
Baya aikin komai.
To amma ta ya zai iya riƙe iyali baya aikin komai kuma baya sana'ar komai?
Wannan shine abu mai wahala.
To abin da nake so da kai shine za ka sake komawa. Ka sake binciko min ainihin halin da shi da iyalinsa suke ciki.
An gama, yallaɓai.
Kamar yaushe kake tunanin zan samu wannan bayanin?
Eh, zuwa gobe man Allah yadda.
Okay, take your time.
Thank you, sir.
Na gode. Sai gobe. Eh, shigo, shigo, shigo.
Barka da aiki, sir.
Yawa, barka da.
Injiniya ne da mutanen shi suke son ganin ka.
Kash. Kin gane ni? Ba zan iya ganin kowa yau ba. Ki ce musu sai dai kun za su dawo gobe.
Okay, sir.
Eh.
Najuwa tana cikin wani hali fa. Ya kamata mu shiga cikin al'amarinta.
A'a, kai ma kun haɗu da ita ne?
Na haɗu da ita fa da wani gaye. Har yana ƙoƙarin yi mata rashin mutunci wai Najuwa ta sata mai waya a ɗaki.
Najuwa ta sace waya?
Gaskiya ni kaina da a ce wani ne bani wannan labarin ba gani ne ba, ba zan taɓa yadda ba wallahi.
Ha, amma me yasa haka? Me yasa Najuwa take so ta mai da rayuwarta haka?
Ke ma kin sani shaye-shaye mana, ai ba abin da baya sawa.
Idris, wanda yake so a taimake shi, shi yake so a taimake shi. Najuwa ko da mun taimake ta, rayuwarta ba za ta sauya ba fa.
Ta zama wata paranoid, gani take fa kaman kowa baya son ta. Amma duk da haka gaskiya ba ƙyale ta za mu yi ba. Ya kamata mu taimake ta mu raba ta da wannan rayuwar gaskiya.
To yanzu menene abin yi?
Eh, akwai wani abokina yana aiki a psychiatry. Zan mai magana sai ya gaya mana ta yadda za mu fara yi mata.
To ka san me zai faru? Duk yanda kuka yi da shi sai ka gaya mu, amma fa wannan magana kuɗi ce fa.
Eh to gaskiya za a kashe kuɗi. Amma duk da haka ai ba zai gagara ba tunda Allah ya ga mai muka ne ko?
Haka ne.
A'a, komai lafiya lau. Sai dai wannan kwangilan da aka yi niyyar a ba mu, idan har ba a ba mu ba, ina ga za mu koma cikin 'yan adawa mu ma. To ba damuwa, na gode sosai. Madalla.
Allah bai, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wani lafiya?
Lafiya lau.
Dama aikin dakta ne.
To.
Yawwa, shine na gama na kawo masa.
A ba kira shi ba a waya?
A'a, bani da nambansa, da yake dama kai ni wajensa aka yi. Kuma yanzu na gama na jajje ofis ɗinsa ban same shi ba. Shine na ce bari na kawo maka tunda kuna tare.
To.
Yawwa, in ya so sai a bashi.
Eh. To wannan ba abin da za a ce masa?
A'a, ba komai, kawai a bashi. Na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yaya zan bari ina ji ina gani abokina ya fada cikin halaka? Haba Alhaji, me yasa ba haka cire ta a zuciyarka ba? Matan nan fa kai sanin kanka ne tana da miji, amma kuma kana biye masan zuciya.
Wai kuma me yasa kake min irin wannan ne? Ya ake kake mun wata fasara ne? Ni fa ka gane sanda nake wa Farida soyayya ne irin na fan da wanda ya shahara. Ni fan ɗinta ne.
A'a, a'a.
Ba haka ake yin soyayyan waɗanda suka shahara ba gaskiya.
To shikenan, bari in yi maka gwari-gwari. Inda rai da rabo, ai dan sarki yakan zama sarki ko?
Kamar ya wani ɗan sarki zai iya zama sarki? Ta wace hanya kake ganin za ta iya zama matarka? Alhalin tana da miji kuma yana ƙaunarta tana ƙaunarsa. Inda a ce ba ta son mijinta, ina tabbatar maka motar nan da ka bata wallahi ba za ta dawo maka da shi ba.
Wato Lukman, ba zan ɓoye maka ba, na yi ƙoƙari, ƙoƙari iya ƙoƙari domin ga cewa na cire ta daga raina, amma abin ya faskara. To in ban da abin shi, shi ya bar min ita mana.
Ah, to haka ne kai ma ka hakura ka bar mishi mana, tunda matarsa ce kuma tana zaune da shi. Ah,
To in haka ne me yasa shi ba zai haƙura ya bar min ba, tunda shi ya riga ya same ta, ni ne nake daku, nake nema, nake marari.
La haula wala quwwata illa billah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kai ne kake son gani na?
Eh, ni ne nake son ganin ka.
To, masha Allah. Daga ina ne?
Na san kila baka gane ni ba ko?
Ban gane ka ba.
Eh, mun yi aiki tare da kai a kamfanin Kusa, kamfanin Alhaji Bello.
To, ikon Allah, ban gane ka ba kuma.
Haka ne.
Eh.
Ai da yake abubuwan da yawa ne gaskiya.
Gaskiya ne. A'a, to har yanzu kai kana kamfanin kusa ne ko kai ma ka samu wani aiki a wani gurin na daban?
A'a, na bar gurin.
An bar wurin?
Na bar gurin da jimawa, yanzu ina aiki a wani kamfani da ke Ibadan.
To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Akwai wani ne da ya ji muna zancen ka cewar yanzu baka da aiki kuma abubuwa dai sun dan zama sai a hankali haka. To shine ya aiko ni wajenka.
Ya ka haɗu da shi kuwa?
Na haɗu da shi yallaɓai. Zai ma zo ya same ka gobe da safe.
Da fatan ya fahimce ka, bai nuna alamun zargi ko rashin yadda ba.
A'a, bai nuna alamun zargi ba, ya amsa abin hannu biyu.
To masha Allah. A ka je, zan neme ka idan buƙatar hakan ta taso.
To shikenan yallaɓai.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Bismillah.
To. Barka ne.
Barka da ina gajiya?
Ba gajiya.
Lafiya lau. Lafiya lau.
Lafiya lau.
Bismillah.
To. Daman na zo ne kan magana.
Ai na san da zuwanka. Eh, kuma na yi wannan zaman namu tanadi saboda za mu tattauna ne akan wasu bukatu namu ni da kai. Za ka amfana, ni ma zan amfana. Sunana Dr. Najib. Ni ne na ba matarki kyautar mota kasa ta dawo min da ita.
Dama kai ne?
Ni ne. Amma na yi mamaki da baka gane fuskata ba.
Akan me zan gane fuskarka? Ni kai na ban da lokacin da zan gane tawa in kalle ta a madubi. Me na dole ne sai na gane fuskarka, me za ta yi mun?
A to kuma banda abinka ai sai ka iya gasa gane fuskarka ni ka gane tawa.
Akan wani dalili?
Saboda mahimmancin fuskata a gare ka. Yanzu da shigowar da kai yadda na ga alamunka zai iya kasancewa ko naira 10,000 baka da ita a aljihunka yadda kake nan.
5,000 ma ban da ita in so kake ka san halin da aljihuna yake ciki.
To ba ka ji ba. To, Malam Habib, abin da nake so mi shine ina da matsala. Ina cikin wani mawuyancin hali. Duk duniya kai kaɗai ne za ka yi share min hawaye na. Amma rayuwa an ce cuɗe ni ne in cuɗe ka. Idan za ka yi min abin da nake so, ka share min hawaye na. Malam Habib, na yi maka alƙawari zan iya baka daga naira miliyan 1 har zuwa naira miliyan 100.
Kaga Alhaji, naira miliyan 100 ba ƙananan kuɗaɗe ba ne da Allah da kake kiransu kawai kamar yadda kaga dama.
Ai a wajenka ne suke kuɗaɗe masu yawa. Ni a wajena ban ɗauke su kuɗaɗe masu yawa ba. Baka ji an ce ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba in ji ƙuda?
Idan har za ka yi min abin da nake so, ba za ka bar ofis ɗin nan ba, ba tare da na yi maka transfer ɗin wannan kuɗaɗen ba.
Wai Alhaji, wai me kake so ne to? Wani irin aiki ma kake so ma har da kake tunanin za ka bani waɗannan kuɗaɗe haka masu yawa? Me kake so ma?
Malam Habib, matso ka ji. Ina so ka ɗauki waya yanzun nan a gabana, ka kira matarka, ka ce mata ka sake ta.